Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya yi wa mu bayinsa alƙawalla masu girman gaske har guda huɗu, inda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku ya ce ku roƙi ni zan karɓa muku. Wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar magana? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah fa baya saba alƙawari. Ubangiji ne ce ku roƙe ni, idan ku roƙe ni sai Allah ce zan karɓa muku. Duk da Abdullahi dan Abbas yana cewa bainar du'a'i wal ijaba 40 sana, tsakanin addu'a da samun biyan buƙata ka ce ba ga ijaba ba har tsawon shekaru 40 ne. Sannan kuma ba za ka iya gane cewa ta wace hanya Allah subhanahu wata'ala ya biya maka buƙatarka ba. Yana yiwuwa akwai musibobi da bala'uka da aka tunkuɗe maka. Kuma intizarul farji min Allah ibada, zaman dako da mutum yake yi kafin buƙatarsa ta biya, wannan tsakankanin fa daga addu'a ka zuwa samun ijaba matsayin ibada yake, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da alƙawali na biyu wanda Ubangiji subhanahu wataala yi wa mu bayi, akwai inda yake cewa la in shakartum la azidannakum. Ubangiji subhanahu wataala na cewa la in shakartum, wallahi idan kun gode mun bisa ni'imomin da na yi maku, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Man ruziqa shukra falam yuhrima ziyada, duk wanda aka arzuta shi da godiyar Allah to ba za a haramta masa samun ƙari ba. Da yawa daga cikin mutane suna ɗaukar abin da zai sa su su gode wa Allah shine a ba su kuɗi, a ba su wani ni'ima ta duniya, a ba su wata ɗaukaka, wani mulki. Ba sa la'akari da babban ni'imar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu a rayuwa. Wala Allah ya maka arzikin lafiya, wanda masana suna cewa da za a ɗora ni'imomin duniyan nan kakan bayan imani da Allah akan sikeli ɗaya, a ɗora me? A ɗora lafiya akan sikeli ɗaya, sai lafiya ta rinjaye duk sauran ni'imomin. Domin idan musiba ta kai musiba, za ka iya bayar da duk abin da Allah ya baka na duniya don ka samu lafiya. Mu duba yadda ma wasu suke shiga cikin ibtila'i na hannun azzaluman nan. Idan sun kama mutum daga yanayin azabar da suke gana mutane da yawa, mutum zaka ya ce a sai da me, a sai da me, komai nashi a sai kawai a ceto rayuwarsa. Ballantana lafiya. Alƙawari na uku, faskuruni askurukum. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ku ambace ni zan ambace ku. Duk mutumin da yake ambatan Allah, duk mutumin da yake ambatan Allah, to wannan yana daga cikin babban mutumin da Allah ya ma arziki, domin koyo shi kana bisa ambaton Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda ya ambaci Allah a cikin jama'a, in a cikin jama'a ne, Allah zai ambace ka a cikin ainihin jama'a mafiya alkhairi akan ambaton da kai masa. Sannan alƙawali na huɗu wanda ke daga cikin shi ma alƙawali babba, wanda lalle idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka wannan, kai ma ka ƙara yi ma Allah godiya, shine idan ya maka baiwa da istighfari. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa Ubangiji bai kasance yana yin azaba ga bayinsa ba matsawar suna istighfari. Shi yasa duk wanda ya lazumci istighfari ya isan masa ga duk abin da yake damunsa. Duk abin da yake damunka, idan kai riƙe istighfari, Allah ya yi alƙawarin ba zai azabtar da kai ba. Kuma fa tun daga duniya har zuwa lahira Allah ba zai dawwamar da kai cikin musiba da bala'i ba matsawar kana kan istighfari. Assalamu alayka ya Rasulallah.